أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baya ka jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau nake so in kawo muku hanyoyi da shaiɗan yake bi yana amfani da su wajen halaka ɗan adam. Kamar yadda Allah yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wato shaiɗan a gare ku maƙiya ne, maƙiyi ne, saboda haka ku riƙe shi a matsayin maƙiyi domin yana ƙoƙarin ya jawo mutane zuwa ga hanyar wuta. Shaiɗan yana amfani da tarko da yawa wajen tabbatar da cewa ya halaka ɗan adam. Yana amfani da hikinkimu, kamar aka ce shaiɗan yana sa katsuma ɗin shiga ɗan adam. Wato ya ɗora maka wannan misali, kamar mutumin da yake bauta yakan kawo mashi shubuhohi da yawa, kamar a ce yi kaza, in ka ƙi kaza yi kaza. Hatta malaman addini shaiɗan bai bar su ba. Shi yasa Ubangiji cewa mu nemi tsaron Allah daga shaiɗan. Mata manzon Allah an ce nemi tsaron Allah daga shaiɗan. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Wato Ubangiji ku nemi tsaron Allah daga shaiɗan. Shaiɗan haƙiƙa maƙiyi ne gare mu, kuma sannan Allah ya kamata mu riƙe shi maƙiyi domin yana sanya hanyoyi. Akwai hanyoyi guda bakwai da ya kamata in ce in kawo su a nan gurin, kuma zan kawo su insha Allah. Matakan da yake bi wajen halaka ɗan adam su ne guda bakwai zan ba da insha Allah a yanzu. Saboda haka mutane ku kiyaye, sannan ku san cewa shaiɗan maƙiyi ne a gare ku. Da farko dai shaiɗan yana amfani da hikinkimu wajen tabbatar da cewa ya halaka ɗan adam, domin ya ce zai biyo masu wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum, haka ya ce zai ta biyo mutane. Hanya ta farko da shaiɗan zai amfani da ita wajen ganin ya halaka ɗan adam shine wato a lokacin da kake bacci ko za ka kwanta bacci, shaiɗan zai hana ka yi addu'a, ya mantar da kai yin addu'a. Ubangiji ya ce mun zo, ko manzon Allah ya ce idan mun zo yin addu'a mu nemi tsaron Allah wajen bacci, domin shaiɗan yakan zo ya kwanta tare da mutum a cikin akan shimfiɗa. Farko dai za ka yi farko kafin kwanta bacci shine ka kakkaɓe shimfiɗarka, sannan ka yi addu'a kwanciya bacci. Idan ka kakkaɓe ka kwanta bacci, to shaiɗan bai zai iya zuwa ba har ya zo ma hana ka tashi ko za ka ji sallah asuba da sauransu. In ba haka ba, idan ka kwanta bacci ba addu'a, shaiɗan zai halaka ka. Hanya ta biyu da shaiɗan zai bi wajen tabbatar da cewa halaka ka ya hana ka yin abun nan shine a yayin da ka zo yin sallah. Idan kuna sallah waɗansu za ka suna wasa, to shaiɗan ne ke zuwa yana wasa da sallar su. Mutum ya fuskanci Ubangiji a yayin da kake sallah, kana tattara dukkan natsuwa ne zuwa ga Ubangiji. Amma mutum a lokacin da zai fara tunane-tunanen duniya, wato shaiɗan ya fara mashi waswasi. Kaga mutum ya fuskanci alƙibla yana sallah amma babu natsuwa a cikinta. Wannan shine tarko na farko. Na biyu, shaiɗan zai tabbatar da cewa baka samu cikakkiyar ibada ba, baka da cikakkiyar ruku'u ko cikakkiyar sujada, saboda me? Ya yi amfani da damar nan ya halaka ka, ya sa maka waswasi a cikin zuciyarka, sallar ta lalace. Allah shi kyauta. Wannan abu ne yasa mutum za ga yayi sallah amma Allah bai anshe ta ba, saboda bai yi ta cikin nutsuwa ba. Mutum yana sallah amma Allah baya ansa ta, Allah shi kyauta. Shi yasa za ga mutum ya sallah amma ba nutsuwa a cikinta, Allah bai ansa ta. Abu na uku da shaiɗan ke bi shine me? Idan kuna hira a cikin majalisa ko wani guri ba ku addu'a, za a je a samu tsawon dare ana hira ba addu'a. Shaiɗan sai amfani da wannan dama sai ya zo sai ya halaka mutane. Wato a lokacin da kuke kuka ware kuna hira, ku riƙa addu'a a gurin. Manzon Allah ce in kun samu gurin majalisa ku ta hira, to ku nemi tsarin Allah. Kamar yadda aka ce karanta a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Ku yi addu'a sannan ku zauna, kuma sannan ku yi hira mai kyau. Wato shine mai in kuna ganawa, ku yi ganawa akan abubuwan alkhairi. Kada ku yi ganawa akan sharri da batsa da sauransu, domin shaiɗan yana iya zuwa. Kamar yadda za ku gani a nan, suna cikin hirar shaiɗan ya zo ya rusa hirar gaba ɗaya tarwatsa su. To shi yasa ake son in an zo guri sai a yi addu'a domin ka samu neman tsaron Allah daga shaiɗanu. Kamar yadda manzon Allah yake cewa idan ku za ku yi gane, ku yi gane akan taƙawa, kar ku yi gane akan sharri da ɓarna. Allah shi kyauta. To mutane ba su jin magana akan irin wannan abubuwa domin sharri ne ba ƙarami ba. Ganawa cikin alkhairi sannan kuma ganawa cikin natsuwa tana gadar da zama lafiya. Mataki na huɗu da shaiɗan yake amfani da ita wajen halaka ɗan adam, ya halaka bawa, shi ne mutum in ya zo.
Zai sha abin sha ko wani abu, za ka sha ruwa baka addu'a, kana kila ma ka anshi waya kana ta chat, sai ka ƙware. Shaiɗan yana nan yana shatar da kai. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya anshi abinci ko abin sha bai addu'a ba, to ka sani cewa kana ci da shaiɗan ne, sannan kana sha da shaiɗan. A cikin irin wannan yanayin za ka iya ƙwarewa ka halaka, ko kuma ka samu wani abu, ko kuma ka shaƙe ka samu damuwa. Shi yasa ake son duk abin da za ka yi, duk matakan da za ka yi, ka yi addu'a. Aƙalla ka ce bismillah. Lallai ya kamata mutane su kiyaye akan waɗannan abubuwa, domin mafi yawanci shaiɗan ta nan yake bi yana halaka mutum. Sai abu na biyar da shaiɗan yake bi wajen halaka ɗan adam, wannan kuma shine misali idan za ka hau abin hawa, kila za ka yi tafiya. Ka sani cewa za ka tafiya, rayuwarka tana kan gaba cewa za ka iya halaka. A lokacin ne ya kamata ka yi addu'a. Ga addu'a manzon Allah ya koya mana addu'ar da za ka yi za ka hau abin hawa. Amma mutane za su hau, wannan bawan Allah ku duba gani ya sa earpiece ya doɗe kunnensa ma bai jin komai sai kiɗa. Wato shaiɗan ya zuga shi abin da ya ga dama yana cewa ai babu komai. Ƙarshe amma kun ga sai ya je ya hau abin hawan, bai tsaya addu'a ba kamar yadda manzon Allah ya ba da umarni. To ya hau abin hawa babu addu'a, sannan kuma ya fusge shi daga dama bisa istibzazi na shaiɗan. Kaga kenan dole komai zai iya faruwa, tunda misali ya doɗe kunnensa ba zai ji magana ba, ba zai addu'a ba. Manzon Allah ya ce in za mu hau abin hawa mu yi addu'a. Wato ga addu'an da koya mana a cikin Alƙur'ani. Za ka iya cewa subhanallazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan addu'a ita ce manzon Allah ya koya mana. Akwai wata ma addu'a da za ka ce bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi lagafur rahim. Wannan ya hau ta kawai yana ta jin daɗin sa. Ko kaɗan bai waiwaya bai san me a gabansa ba. Ya sa music wato kiɗa a cikin wayan nan ya ƙure ta. Bai jin magana kowa, bai tunanin wani haɗari saboda fusgar ta shaiɗan. Amma ƙarshe mutumin nan me ya faru shine sai ya je ya cusa kansa ga halaka. Ƙaddara ma baka halaka ba, sai ka je kai accident ka samu matsala, ko a ce ka rauni babban rauni. Kaga shaiɗan shi ba zai rauni ba, kawai zai ma dariya ne. Shi yasa ake son don Allah idan mun hau abin hawa ko za mu hau abin hawa mu yi addu'a. Kamar yadda ma 'yan mafiya suka ce mafi yawancin haɗarin da ake yi su ne suke amfani da wannan daman nan wajen halaka mutum. Saboda baka yi addu'a ba, ka fito gidanka ka hau abin hawa baka yi addu'a ba. Shaiɗan ya zuga ka, ka je ka buga kanka, ka gwara a cikin wani abu, ka halaka, ka kashe kanka ko kuma ka yi rauni babba. Wannan shi yasa muke son mu kiyaye wajen hawa abin hawa, mu yi addu'a, mu kasance mu sani cewa a kowane lokaci za mu iya rasa rayuwar mu ko wani abu namu. Shaiɗan kuma murna zai, Allah shi kyauta. Saboda haka sai mu kiyaye. Hanya ta shida shaiɗan zai bi dai ko da yake bi wajen halaka ka shine, wata rana za ka zo misali in ka zo za ka yi karatun Alƙur'ani mai girma, sai ka ji wata kasala ta zo maka. To wannan shaiɗan ne ke zuwa ya hana ka, kan ka buɗe Alƙur'ani za ka karatu sai ya hana ka, sai ka ji nauyi. Domin da aikin ibada da ka ji nauyin nan da kasalan nan, to shaiɗan ne yake so ya hana ka. To a lokacin ne ya kamata ka ƙara ƙaimi, ƙara tabbatuwa, ka tsaya ka yi addu'a, ka nemi tsarin Allah, sannan ka yi addu'a, shaiɗan zai gudu ba guri. Amma matuƙar ka tsaya to ba za ka samu galaba ba, sai rinjaye a kanka, Allah shi kyauta. Hanya ta bakwai shine idan ka zo cin abinci. Da ka zo cin abinci to ka tabbatar da cewa ka samu dukkan komai, ka tsaya ka nutsu ka yi addu'a. Kamar yadda kake wajen sha ka yi addu'a in za ka ci abinci. In ba ka manzo Allah yake cewa duk wanda zai ci abinci bai addu'a ba to zai ci da shaiɗan kuma ya sha da shaiɗan. Shi yasa za ka ci abinci da ka baka ƙoshi ba, saboda kana ci da shaiɗan ne baka yi bismillah ba. Amma da ka yi bismillah ko da ka fara ci kai bismillah, shaiɗan sai ya amayar da ita. Amma matsalar da muke shine ba ma yin addu'a, Allah shi kyauta.